Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sabon update ne daga Pi Team mai taken Exciting News, labari mai ban ƙaye, inda kai tsaye core team ɗin suka fara da cewa muna farin cikin sanar da sashin wanda ya yi nasara a zagaye na biyu na Pi Hackathon wanda ke kan gudana a yanzu haka. Project ɗin da ya ci wannan nasara ana kiran shi da Streambolt, wanda zai karɓi lambar yabo, ma'ana kyauta na sulallen Pi ƙwara 10,000. Tabɗija, gaskiya wannan project na Streambolt ya more Pi har ƙwara 10,000, wanda yanzu a lissafin black market na farashin Pi ɗin kuɗi ne miliyoyi masu ɗimbin yawa. To abin tambaya, wai menene wannan project na Streambolt yake nufi? Wace irin tsaraba suke tafiye da ita wa pioneers? Amsa: Streambolt wani sabon abu ne kuma mai banƙaye a ecosystem na Pi Network. Ya kasance kamar video streaming platform ne, inda mutum ke zuwa don kallon wasu bidiyoyi da yake so, amma kuma ba za a baiwa mutum damar ya sauke bidiyoyin akan wayarsa ba. Kaɗai dai sai dai a kalli bidiyon ta kan yanar gizo a ƙarƙashin platform ɗin. Shine kamar Netflix, na san waɗanda ke ta'ammali da Netflix za su fahimci abin da video streaming platform yake nufi. Sannan misali ma gwari-gwari ga YouTube da kuke kansa a yanzu haka, shi ma misalin video streaming platform ne. Sai dai bambancin YouTube da sauran video streaming platform shine shi YouTube free ne, ma'ana kyauta ne ake kallon bidiyo a cikinsa. Shi kuma Netflix sai an yi subscription, ma'ana an yi rijista, ana biyan wasu kuɗaɗe kafin a baiwa mutum damar kallon bidiyo a cikin nasa. Da haka dai shi wannan Streambolt wanda core team suka zaɓa a wannan zagaye na biyu kamar Netflix yake, sai mutum ya biya zai iya kallar bidiyo a cikinsa, amma kuma da yake yana ƙarƙashin ecosystem na Pi Network ne, to waɗannan kuɗaɗe da za a biya da sulallen Pi coin za a biya su. Kenan wannan babbar gata ne ga pioneers. Maimakon a da mutum sai ya fidda wasu daloli zai yi subscription ɗin, yanzu kai tsaye zai biya ne da Pi ɗin shi. Sannan su ma content creators, ma'ana masu ɗora bidiyoyi, wato su ma za a biya su ne da Pi coin. A taƙaice dai dole wannan update akan Streambolt ya zama labari mai matuƙar ƙayatarwa da sanya farin ciki, domin muddin wannan project ɗin ya samu karɓuwa, to wannan ba ƙaramin ƙatoton utility ba ne ga Pi. Sai dai kuma yanzu haka Streambolt ɗin suna tsaka da aiki a kansa tuƙuru, sun himmatu wajen ganin hakan ya faru. Abin tambaya na biyu, menene ya sa Pi Network Core Team suka zaɓi Streambolt? Amsa: dalilin da ya sa Pi Network suka zaɓi Streambolt shine saboda shi Streambolt ya bambanta da saura, wanda maimakon su wanzu wajen aiki akan ƙoƙarin yin aiki akan wasu abubuwa, sai suka mai da hankali kan abu ɗaya, wato pioneers. Wato suna ƙoƙarin ganin sun taimaka ta barin su su samu damar iya kallon bidiyon da suke so da sharing nasu, waɗanda a wani wajen sai sun biya daloli za a ba su damar kallon nasu. Don haka wannan abu ne wanda har yanzu ba kowa ba ne yanzu yake amfani da Pi coins nasu ta wannan sigar. A sakamakon haka Streambolt ya zama gagara badau, babu kamar sa, domin content creators da su saura pioneers hakan zai taimaka musu sosai kuma ya zama gata a gare su. Mutumin da ya yi wannan project na Streambolt ya zaɓi Pi ne saboda ya ce Pi ne yake yin application wanda suka zamto safe, ma'ana masu tsaro kuma masu daɗi da kuma sauƙin ta'ammali, wanda ana kula da sirrin mutane tare da wanzar da adalci da kuma ikon gudanarwa ga kowa da kowa a Pi ɗin. Wannan ne dalilin da ya sa ya zaɓe shi, wanda hakan ya dace da abin da shi wanda ya Streambolt ɗin yake son yi. Core team suka ce, mun yi imani da Streambolt, kuma mun yi imani da Streambolt, kuma muna da muradin son taimaka musu su girma su tumbatsa, insha Allah. Na ƙara musu ne akan furucinsu. Wanda core team suka ci gaba da cewa suna nan suna ƙoƙarin ƙara wasu sabbin abubuwa akan app ɗin, wanda kai ba za mu iya jira don ganin yadda za su sa Pi ya zama abin alfahari ga pioneers, in ji core team ɗin. Albishir a nan shine nan ba da daɗewa ba za ku iya samun Streambolt a Pi Browser, don haka sai ku ƙwar ido don jiran wanzuwar nasa. Bin Usman TV, mune wa wannan project na Streambolt fatan alheri. Allah ya ba su nasarar cimma wannan babban aiki da suka sanya a gaba.
Kuma 'yan uwa pioneers, mu ne muku fatan alheri da farin cikin kasance ku a tare da mu a wannan channel ɗin